Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa mabiya wannan channel, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa cikin wani zazzafan update mai daɗi. Wato wannan da kuke kallo wani ɗan leƙen asiri ne da Iran ta kama a cikin ƙasarta. Wato ma'ana ɗan leƙen asiri yana daga cikin mai ba ma Isra'ila ko American information ɗin manya-manyan shugabannin Iran a inda suke. Wannan shine ma'anar ɗan leƙen asiri, ko kuma wasu ɓoyayyun kadarorinsu, musamman ma dai matsalolin da aka samu na kisan shugaba Imam Khomeini da kuma waɗanda suka biyo baya, shine ya jagoranci. Idan ba ku manta a baya ba, akwai wani challenge da American ta sa na $10 million. Duk wanda ya bada wannan asirin za su ba shi wannan kuɗin. To wannan mutumi ya zama ɗan kwangilar Isra'ila da Amerika. To abin da za mu ce, alhamdulillah, alhamdulillah, yau dubun shi ta cika. A Iran ta kama shi hannu da hannu. Baya da haka kuma ba su jira wata wata ba, sun ɗauki matakin kashe sa. So a taƙaice kenan, bari ku ga yadda labarin ya kasance. Fatan za a yi kallo lafiya kuma sauraro lafiya. Wato ga rahoton yadda ya kasance. Wannan mutumin na jikin hoton nan yana daga cikin dalilan da ya sa Isra'ila take samun bayanai akan motsin shugabannin Iran, har suke kai musu hari suna shahadantar da su. Isra'ila tana da 'yan leƙen asiri masu yawa a cikin ƙasar Iran waɗanda suke aikewa da bayanan sirri. Iran ƙasa ce da ke da yawan mutane har kusan miliyan 100, domin sun haura miliyan 90. Kun ga kenan dole a samu waɗanda ra'ayinsu bai zo ɗaya da ra'ayin jagororin addini na Iran ba. Jami'an tsaron Iran suna ƙoƙari wajen lalubo 'yan leƙen asirin Isra'ila da suke cikin ƙasar Iran. Yau ɗin nan aka sheƙe wannan tsinannen bayan samunsa da hannu wajen aikewa da rahotanni zuwa Isra'ila akan sensitive information da suka shafi shugabanni da ƙasar Iran. Muna addu'ar Allah ya ci gaba da tona asirin 'yan leƙen asiri. Allah ya ci gaba da tona asirin 'yan leƙen asiri da suke ba wa Isra'ila bayanai daga cikin ƙasar Iran. Amin summa amin. Kamar yadda kuka ji labarin a taƙaice kenan. So wannan ba ƙaramin tsinanne ba ne, la'ananne. Sannan kuma yanzu haka Iran ta ɗauki mummunan mataki a kai na kashe shi, wanda ya zamanto izina ga 'yan baya masu musu yankan baya da kuma zama a cikin ƙasarsu. Allah ya ƙara tona musu asiri, Allah ya ƙara tona musu asiri, Allah ya ba ma Iran sa'a akan wannan yaƙi da suke fata. Idan 'yan uwa sun fahimci yadda abin yake, ire-iren waɗannan mutanen suna da wuyan sha'ani a cikin al'umma. Su ne fa ake cewa munafukai. Kowa zamanin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zauna da su, to sun ba da cima koma baya sosai ta ɓangaren addini da kuma samun wasu nasarori kamar irin wajen yaƙoƙa da aka ɗan yi haka. So munafiki ba ƙaramin abin gudu ba ne. Allah ya tona musu asiri, Allah ya ɗaukaka musulunci akan kafirci. Za mu ji ra'ayoyin 'yan comment section yanzu kuma mu ji albarkacin bakin da mutane suka tofa, kamar yadda ake samun wasu 'yan shawarwari da kuma wasu ƙorafe-ƙorafe da addu'o'i da ake ɗan yi. To yana da kyau mu ɗan leƙa mu ga me ke tafiya. Ku biyo ni cikin shirin daga comment section. Wannan bawan Allah mai suna Buhari Ismail yake cewa da ba dan Allah ya haramta azaba da wuta ba, da na ce su ƙona shege har sai ya mutu. Aikin gama dai ya gama already, an riga an kashe shi. So kuma magananka haka ne, Allah ya hana azaba da wuta. Saboda haka zai mutu ya je ya shiga wutar Ubangiji wanda baya iya tunani. Allah ya ƙara musu nauyin ƙasa, Allah ya ƙara ƙasƙantar da su. Sai kuma Ibrahim Muhammad yake cewa da masu irin wannan halin aka samu, da masu irin wannan halin aka samu nasarar cimma Shahid Saddam Hussein. Saddam Hussein ya yi iya ƙoƙarinsa a kansu, don har akwai lokutan da cikin taro ya fitar da list ɗinsu. Ya kashe wasu, ya ɗaura wasu. Allah ka raba mu da munafukan nesa da na kusa da na kusa da mu.
Wannan bawan Allah ya yi magana mai kyau. Idan kowa ya iya tunawa, ko in ce 'yan uwa sun iya tunawa dalilan da ya sa aka kashe Saddam Hussein, to munafukan cikinsa ne. Munafukan cikinsa ne lalle lalle, kamar yadda ya faɗa har list ɗin shugabannin Amerika ɗin yana da su da na Isra'il. Amma daga ƙarshe an yi amfani da munafukan cikinsa aka shahadantar da shi. Wannan ya yi magana mai kyau. Sai kuma wannan bawan Allah mai suna Suleiman Akilu yake cewa Biyora, ba mu ji daɗin mutuwar Larijani ba wallahi. Ya kamata manyan shugabannin Iran su rinƙa ɓuya a bayan secured location. Su rinƙa ɓuya a secured location. So wannan shawara ce mai kyau. Idan muka yi musamman idan muka yi duba da yanda suke gudanar da ma'amalolinsu a public, cikin jama'a, ba kamar yadda sauran shugabannin Amerika da Isra'il ɗin suke ba. So hakan zai iya ba ma waɗancan abokan hamayya damar da za a iya samun su a cin musu. So gaskiya yana da kyau a ce kan suna ɓoyewa, duba da yanayin da ake ciki da kuma yadda ake cin musu ɗaya bayan ɗaya. A haƙiƙa mutuwar kowane shugaba abin ciwo ne, ma'ana shi shugaba ya san makaman, ko in ce ya san sirrorin da ake samun nasarorin yaƙi, ma'ana ilimi da nashi da na ƙasa da shi ba ɗaya ba ne. Baya da zallar ilimi akwai kuma fa experience, akwai experience na rayuwa da kuma gogewa akan wannan abubuwan da ake kai. So hakan ya sa yana da kyau a ce suna ɓoyewa, amma da yake yaƙi ne ake na addini, gani suke ko da an fito shahada aka yi, kuma wannan haka yake. Wannan ya yi magana mai kyau. Bari mu je na gaba kuma. Sai ra'ayin wani bawan Allah kuma mai suna Haruna Lawan Tijjani, da shi kuma kamar tambaya yake yi, yake cewa tambayar da nake, shin 'yan asalin ƙasar Iran ne ko shigowa suke yi? Idan shigowa suke yi, ya ake Iran take bari irin waɗannan mutane suke iya shiga cikin ƙasarta? So wannan tambaya yayi wanda kowa ya riga sani, duk inda aka ce jama'a sun yi yawa a ƙasa, to fa control ɗin irin wannan zai yi wahala. Zai yi wahala. Akwai wanda zai shigo cikin ƙasarka ya jima kuma ya san sirrin ƙasarka, wani ma ya zama kamar ɗan ƙasar. So wannan ba abin mamaki ba ne ba. Akwai hanyoyi da dama, musamman mai son abinka ya fi ka dabara. Sai dai a yi addu'ar Allah ya mana maganin ire-irensu, Allah ya ƙara tona musu asiri. Za mu je na gaba kuma. Sai kuma ra'ayin wannan bawan Allah mai suna Ibrahim Muhammad Ɗayyib yake cewa amin ya Allah. Amma abin da za mu lura shine akwai Yahudawa a ƙasar Iran waɗanda suke zaune tuntuni da daɗewa, hatta daga cikinsu za a iya samun tsinannu la'anannu masu halin kakanninsu maɓarnata, birrai, aladai, aladai 'yan wutar jahannama, su dinga ba su ƙazaman bayanai. Sai ya ƙara da cewa la'anatullahi alal yahudu tsinannu. Amin summa amin. Wannan ina tunani kamar amsa ce ma ta ɗaya daga cikin wani ɗan uwa da ya tambaya ya aka yi ake bari suke zama a cikin ƙasar Iran. To wannan bayanin da wannan bawan Allah ya yi zai iya zama kamar amsa akan tambayar da wancan bawan Allah yake yi. Kamar yadda ya faɗa, jinin sauran Yahudawa ne ire-iren na baya ake samu kenan ire-iren wannan. To kuma ya ne, Allah ya ƙara tona musu asiri, Allah ya cire mana da su daga cikinmu. Ai su ne asalin munafukan kenan. Yauwa, sai ra'ayin wannan baiwa Allah mai suna Fatima Ibrahim take cewa tsinanne gashi ya yi asara biyu, shi bai mori kuɗin da Isra'ila ta bashi ba, kuma ya yi mutuwar kare ɗan asara. Ina roƙon Allah ya ba wa Iran nasara, su kashe dukkan jami'an gwamnatin Isra'ila. Ya Allah ka karɓa. Za mu ƙara da cewa amin summa amin. Lalle wannan mutumi ya yi asara biyu, shi kan bai mora ba, kuma gashi nan ba rayuwar ba. So wannan izina ne ga 'yan baya da ire-irensu masu neman kuɗi da niyyan tona ma Iran asiri saboda abun duniya. Yanzu gashi ba abun duniyan, babu ran kuma. To Allah ya ƙara masa nauyin ƙasa, Allah ya haɗa shi da mala'ikun azaba. Sai kuma inda wannan bawan Allah mai suna Aliyu Muhammad TMK yake cewa duk duniya ba abun da ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahala kamar munafukan cikin gida. Indeed, mutuwar Larijani Ya ba mu haushi kamar na Khamenei. Tabbas wannan magana ce mai matuƙar muhimmanci, domin su kashe waɗannan manya-manyan guda biyun gani suke tamkar sun ci Iran da yaƙi ne, wanda kuma ba haka ba. Amma dai kamar yadda bawan Allah nan ya faɗa, lalle lalle ya yi wa musulunci, ya yi wa musulmai mugun mugun ciwo. Sai ra'ayin wannan bawan Allah mai suna Imrana Bako yake cewa akwai wani fim na Isra'ila mai suna Tehran. Wallahi duk abubuwan nan da kake faɗa haka suka nuna a wannan fim ɗin. Hatta direba ɗin taxi sai ka ga Mossad agent ne ga waɗanda suke cikin gwamnati. So idan mun fahimci abin da bawan Allah nan yake nufi, hatta wani shirin fim da suka yi a baya ya nuna alamar haka a cikin fina-finan, sun nuna yadda ake samun informer, masu wato masu leƙen asiri ake amfani da su ake yaƙar gwamnati, kamar yadda ya faɗa yawanci Mossad agent ne. So abin da za mu ce kawai, Allah ya ƙara tona musu asiri. Lalle lalle ire-iren wannan abun ba ƙaramin koma baya ba ne ba. Sai ra'ayin wannan bawan Allah mai suna Almustapha Crypto Hunter yake cewa amin, wannan ne bambancin Iran da ƙasata. Mu a nan sai dai ka ji cewa an kama ɗan ta'adda, amma su Iran abin burgewa sai dai ka ji an kashe ɗan ta'adda. Gaskiya kamar yadda kowa sani kan in dai a Najeriya ne, duk ta'addancinka da zarar an kama ka sai dai a ce za a kai ka prison ko kuma a ce za a yi wani shari'a da kai. Ƙarshen ta ma a cikin ma'aikatan prison ko kuma wasu jami'an tsaro da su za a ce za a ɗaure ma gindi a baka goyon baya har ana ɗaukan maka lauya. La haula wala quwwata. Daga ƙarshe burinsu a sallama mutum. Ya kuke tunanin ɗan ta'adda ya yi ta'addanci ya samu ɗaurin gindi har ya fito? Kamar an ƙara bashi lasisin ya yi abin da ya ga dama ne, sai ya ƙara yi kuma fiye da na baya saboda yana da ɗaurin gindi. To Ubangiji Allah ya rufa mana asiri, Allah ya kare mu daga afkawa irin waɗannan mummunan al'amari.